Ɗaya ya zama muna da baki ɗaya da murya ɗaya game da siyasar ƙasa. Kuma duk abin da za a yi, a rinka dawowa mutanen da ake kira talakawa ko waɗanda ake kira grassroots, a yi shawara da su, a fahimci menene alƙiblarsu, don wakiltarsu ake yi. So kar kawai a je tun da ku malamai ne, an kunna muku air condition a Abuja, an ba ku irin farfesun Abuja kun ci, shikenan ku tashi ku yi shawara irin ta Abuja. A'a, ku dawo cikin mutanen ku, ku ga menene jama'ar ku suke so. In akwai kuskure, a matsayin ku na malamai shugabanni, sai ku ce ga gyara, sai ku koma sai ku yi magana da ainihin murya ɗaya, ya zama ba ja da baya akan wannan. Kada wani malami ya ji tsoron cewa ai in ya je ya faɗa wa shugabannin ƙasa abin da yake wakiltar mutane za a kulle shi. Wallahi kullewar daraja ce, ba wulaƙanci ba ne ko kaɗan, don addinin Allah ka tsayawa. Sannan duk abin da za su kawo su.